San abin da ake ma a gidan nan wallahi tallahi.
Kai mai gida, kullum in ka shigo baka da aikin yi sai faɗa sai faɗa.
Dan Allah, shekara mana da yan aure mun coshi shekara 45. Haba, hauka ake? A to saya mun. A to saya mun.
Mai gida, tun da ka fara neman aure fa na gano kake bin wannan take-taken masifan fa.
Ni ba zan aure ba, zan ƙara aure ba. Gashi a gida hauka ake? Ba zan ƙara aure ba. Billahi lazi. Ba wannan nan can.
Ai duk inda kake zuwa sai ka ɗauka ban sani ba. Eh? Yar gidan Malam Bala ai an zo an gaya min har gida kana neman ta.
Wani munafiki ne ya gaya, wani munafiki ne ya gaya miki? Wani munafiki ganin ma aka yi na gaishe ta, ta gaishe na kai.
Ɗinkin sallah kala nawa ka mata?
La ilaha illallah. Ta fata in na biya gun mai dinki zan wuce hanya ta kin sani. In karɓo mata in abin nan. Ni ɗinki ke ma kina ganin ba miki ɗinki sallah nan wa zan wa?
Mai gida ka ji tsoron Allah. Mai gida ka ji tsoron Allah.
Kin yake ma a haƙu ba miki ba. Wa zan wato?
Oh, saboda kaga ina da haƙuri ko?
Ni ma ba ƙwarin nake ba. Haba, ɗan shekara 40 kullum ko shinkafa ce ai ka canza ka samu tuwo. Hauka yake, hauka yake.
Iye?
Ni ba da ke nake ba. Amma dai a dinga dubawa, ni ma a dinga duba ni, ana tausaya mun. Yawwa, a dinga duba na tausaya mun. Dan man da kuɗi talauci ba kuma zai zama abin nan ba. Yawwa. Shine.
Dama haka ne, an ce in namiji ya fara hango wata a wata gida kuma sai abin da kika gani.
Yanzu kina ganin abokina Bakar Musa Labaran. Shi da Allah ya taimake shi ya dace. Kin ganci kullun gemun sa ƙara bari yake. Ni kuma gemun na kai tsincewa yake shi kadai. Gemu na ga da nan a cike yake da kasan ba, amma jiya za kuma ne san shagiri haka na koma.
To mai gida, ba dole in gemun kai tsitsige ba saboda a ɗaukan alhaki. Baka ci ba, baka ba mata gida ba, ka je ka ba mata waje.
A suna waje ake taimako ne ko haƙƙin taimako. Allah baka ki bayarwa, Allah ya kai maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma wa alaikum salam.
Baby, tun ɗazu na sa ina ta jiran ka. Maganar ɗinkin nan kuma an ce in zo in ƙirga yaran guda nawa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar gidanci, matar gidanci.
Iye?
Ya kina ji, kin ga ya mana kiji.
A'a. A'a.
Kina ji ta shigo ban daki kika ce ko zaki kama ruwa.
Eh eh.
Gashi nan a nan ko ki shiga daki na akwai wani daki na fi abin nan babu ruwa ba su wanke ba yara sun
Kuma a bani buta in yi alaula.
Ke
shiga.
To shi ke.
munafuka, tsaya, tsaya, ina za ki je?
Ke bari ta shiga.
Ban ɗaki?
Eh, alaula na zo yi saboda mun zo kasuwa za mu yi siyayya sai muka ga gida.
Uzuri siyayya.
Bari in duba nawa ne baki a jakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida?
Aiken babata ne. Aiken babata ne billahi larke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida, me nake gani haka?
Ba dai kuɗin da na baki biyu sai. Ba dai kuɗin. Ke aiken babata ne.
Allah ya ci da ni. A na sai ma yara yadi. In gwaje kake. Munafuka.
Ki dan bata ko to ba ta na mota.
Eh?
Don Allah ko na mashin ne ki bani, wallahi angonmu da nisa.
Ba ta na mota.
Salamu alaikum.
Ce mun aka yi.
Wa alaikum salam.
Yaya, ina wuni?
Eh, ban aika muku lafiya da wani ina wuni ban aika muku saƙon ku ba ne ba a'a ni ban san irin wannan wallahi ka
Alaikum salam.
To inna ce ta turo ni, ta ce maganar kuɗin yunifom ɗin yaran nan.
zo an ƙya ba da kuɗi ne kaga wannan an ƙya ba da karo an ƙya ba da kuɗi ne uniform na bi ni da gudu na taro shi na
Bar shi, bar shi, bar shi ɗan nan. Ai Allah ya ci da mu yau a sama.
To, to.
kada ki taɓa kuɗin nan kina ji duk wanda ta ƙin wani Allah zai kama shi.
Allah ya ci da mu. Bakar munafuka ta shi ki bar min gidana. Kai kuma wallahi yau haƙuri na ya ƙare, sai na nuna maka shayi ruwa ne. Shiga daga ciki.
Au dama abin da ka zo kake gaya min duk ƙarya da ƙarere ne.
La haɗila.
Ce mun kai ƴarka guda ɗaya. Ka ce mun uwarka ta mutu, babanka ya mutu. Sannan kuma wannan gida da kake.
Jifa na aka yi, jifa na wani sa'in haka nake zance ba sani ba.
Ashe ƴaƴanka 30.
La ilaha. Ƴaƴan ƙanne. Kina ƴaƴan ƙanne, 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 yayi sun mutu sun bari.
Gaskiya ne, shi yasa aka ce namiji munafiki ne.
Ni ma ɗin haka ne.
Ga shi ɗan kuɗin da ka bani an ƙwace.
Sauran mu gaba ɗaya minti 5, ina gani ya kamata mu ɗan yi zagaye saboda wataƙila na san kuna da wani ɗan abu da za ku ce musamman ma yanda abubuwa suke wakana a masana'antar ku ta Kannywood da kuma irin gudunmawar da kuke bayarwa a wannan masana'anta da kuma irin abubuwan da kuke tsammani daga masu sauraro ko kuma masu sauraro suna neman su ji wani abu daga wajen ku.
Gaskiya ne.
Although dai mun riga mun cinye lokacin gaba ɗaya.
Mun cinye tas. Tas
Yanzu ban sani ba in fara ta kan Ɗaɗas.
Das das
Tas tas.
Kai jama'a.
das das.
Tas tas. Aka ya ne an mai.
Ba mu shigo kan lokaci ba, ga mu a Freedom.
Alhamdulillah. Kawai so funny abun ya ɗan yi. Yayi an yi kun yi ƙoƙari sosai da sosai. An yi ƙoƙari sosai da sosai. Muna godiya kuma. Muna godiya to ya zai. Ana saka ɗan ka ga da fari wayan haska ta ko?
Ko dai na haska ka.
Ka san baƙa da fari.
Ai.
Za ka je ƙara yi?
Eh? To a zan je ƙara na sun ji kwana 3 ƙara. A yau dinga tofa addu'a ana karɓa. A tofa addu'a ana karɓa. To zan je ƙara ne mene? A'a, zan je ƙara ne.
A'a.
Yi bayani.
Ka san wallahi dariya da ne kana ci. Allah kana ci, kina ci dariya ne.
Ni kuma a yau kwata-kwata ma ban yi surutu da yawa ba sai yanzu. Saboda lokacin da na tashi ina yana kwance
Sai baran.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.